'Yan uwa musulmi, huɗubanmu a yau za ta yi magana ne game da abin da ya faru a jihar Sokoto, na an samu ɗaya daga cikin wata kafira ta ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wannan huɗuba za mu ji abin da ya wajaba a kanmu matsayinmu na musulmi. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, muna gode mashi, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman kariyarsa daga sharrukan kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar babu mai iya batar da shi, shine shiryayye. Duk wanda Allah ya batar ba zai samu wato majibincin al'amari ba. Ina shaida babu abun bauta mawa bisa ga cancanta sai Allah shi kadai, wanda ba ya da abokin tarayya. Ina shaida lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne, tatacce ne daga cikin halittunsa kuma masoyan Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da duk waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa ga ranar da 'ya'ya da dukiya ba za su amfani mutum ba sai wanda ya zai kema Allah da zuciya lafiyayya. Bayan haka, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu girmama shi haƙiƙanin girmamawa, mu girmama alamomi na addininmu, mu san matsayin addininmu, domin shi ne addini wanda yake fiyayye daga cikin addinai waɗanda suke bisa bayan ƙasa. Bayan Allah muminai, lalle Allah maɗaukakin sarki, wato lalle shi bawa mumini na gaskiya shine ma'abuci aƙida lafiyayya, shine wanda ya san matsayin addininsa, shine wanda yake musulunci yana ba kowane mai haƙi haƙƙinsa. Allah maɗaukakin sarki ya girmama ya ɗaukaka, ana ba a sifanta shi dai sai da sifofi maɗaukaka, kuma ba a kiransa sai da sunayensa kyawawa. Hankula sun kasa su sifanta haƙiƙanin Allah maɗaukakin sarki. Hal suna sun zama bebaye daga wato su zai ke da mafi kamalar yabonsa. Allah maɗaukakin sarki ya girmama ya ɗaukaka, ya sanya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana da matsayi a cikin wannan addini namu, shine fiyayye daga cikin manzannin Allah da annabawan Allah bisa ga itilaki, kuma shine shugaban ɗiyan Adama ga baki ɗaya. Wani mawaƙi yana cewa, ina rantsuwa da Allah, wata mai ɗaukar ciki bata taɓa ɗaukar cikin wani fiyayye a cikin wato mahaifarta ba sama da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani mawaƙi yana cewa, shin baka gani ba cewa Allah maɗaukakin sarki ya dawwamar da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yadda a cikin kiran sallah mai kiran sallah sai ya faɗi wato sai ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama so huɗu. Duk lokacin da mai kiran sallah zai yi kiran sallah, to sai ya ambaci wato sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine wannan dai wanda Allah madaukakin sarki ya tsago sunansa daga sunansa, shine wanda ma'abuta al'arshi shine abun yaba mawa, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, wasu sun karanta sun jiya abun da ya faru a jihar Sokoto, ɗaya daga cikin wato jihohin Najeriya, na cin mutuncin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga wata ɗaliba wadda ake ce ma Deborah Yakubu. Mun ji abin da ya faru, muna faɗi daga wannan mimbari cewa ba za mu taɓa yadda ba, kuma ba mu yadda ba har abada wani ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ci mutuncin wani ɗaya daga cikin musulmi, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan da wannan muke addini. ‘Yan uwa musulmi, mutane da yawa sun yi abin da suke iyawa na ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya tun daga inda abin ya faru. Duk waɗanda suke bin kafafen yada, wato kafafen sada zumunta, Sun ga abubuwan da suka wakana na an samu an ɗauki hukunci mai tsanani a kanta, wanda wannan zai zama darasi gare ta, kuma zai zama darasi ga wanda ke tunanin zai iya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsira. Wannan zai zama darasi. Kowa ya yi abin da yake iyawa, saboda haka ya zama wajibi a kanmu, ko Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya masu wannan lada a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Abin da ya zama wajibi gare mu, mawadaci ya yi amfani da dukiyarsa ya ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Malami shi ma ya amfani da ilimin da Allah ya bashi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Marubuci wanda ya ƙware wurin rubutu shi ma ya amfani da alƙalaminsa ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'abuci wata alfarma shi ma ya amfani da alfarmarsa domin ganin cewa ya ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kariya. Irin wannan cin mutuncin da cin zarafin fiyayyen halitta, da a ce wani shugaba ne aka yi ma haka, ko a ce kai an ma mahaifinka, ko a ce an ci matarka mutunci sai inda ƙarfinka ya ƙare, to an taɓi fiyayyen halitta, kana tunanin ba a kyauta ba, ko kana tunanin abin da an kai bai dace ba, anya ka binciki imaninka. Duk mai wannan tunanin ya tsaya binciki imaninsa. Duk lokacin da aka taɓa darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to Allah ba zai ƙyale ba. Allah maukin sarki yana faɗa muna a cikin Alkur'ani, yana cewa yana yabon bayin Allah muminai, yana cewa daga cikin muminai akwai waɗanda wato sun yi gaskiya a cikin alƙawalin da sun kai ma Allah na cewa za su yi musulunci 100%, ba 50 cikin 100 ba, ko 80 cikin 100, ko 99.9, a'a, za su yi musuluncin su 100%. Allah ya ce akwai waɗanda sun yi gaskiya a cikin da'awar da sun kai. Allah ya ce akwai waɗanda sun riga sun biya buƙatar su, bi ma'ana sun samu shahada. Akwai waɗanda kuma suke jiran shahadar. Allah ya ce bayan Allah muminai sahabbai kenan, Allah ya ce ba su taɓa canzawa ba kuma ba za su canza ba har su bar duniya. Allah makin sarki ya ce ya fitar da waɗannan mazaje zarata ne domin ya saka musu a cikin gaskiyar da sun kai na imani da Allah, kuma ya azabtar da munafikai, kuma wato ya karɓi tubar wanda yake so daga cikin bayansa. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara mai jin kai. Shin wai mun sani cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin wajiban da suka wajaba mu gabatar akan rayukanmu da ɗiyanmu da mahaifanmu da duk mutane gabaki ɗaya? Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa musuluncin ɗayanku bai cika ba sai idan ya fifita ni akan kansa da ɗiyansa da mahaifinsa da duk mutane gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, shin ko mun san hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To malamai sun yi ijma'i, malaman musulunci sun yi ijma'i cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga cikin musulmi, to ya zama kafiri kuma ya zama mai ridda, wajibi ne a kashe shi. Wannan ijma'in an hakaito shi daga ba daga mutum ɗaya ba daga cikin wato ma'abota ilimi. Ibn Taymiyya ya ambaci wannan a cikin littafinsa mai suna As-Sarimul Maslul, daga Ishaq bin Rahuya da Ibn al-Munzir da Qadi Iyad da kuma Al-Khattabi da waninsu. Allah madaukakin sarki ya faɗa muna cikin Alƙur'ani cewa munafikai su yi hattara. Gada Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi waɗanda za su fallasa abin da ke cikin zukatansu. Allah ce ku ci gaba da izgilinku, Allah mai bayyana abin da kuke ɓoyewa ne a cikin kirazanku. Allah ya ce, idan ka tambaye su za su ce muna hira ne, muna maganganu ne, muna wasa. To sai Allah ya ce ka tambaye su ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin da Allah ko da ayoyinsa ko da manzanninsa za ku kasance masu izgili? Allah ya ce gada ku kawo wani hanzari ko uzuri, ba za a karɓan muku ba, saboda mi kun riga kun zama kafirai bayan da kuna musulmi.
Ashe taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yana iya fitar da mutum a cikin wannan musulunci. Abu na ƙarshe, yan uwa, a taƙaice, menene abin da ya zama wajibi a kanmu a duk lokacin da irin wannan abu ya faru? Wani zai ce ai ba su kyauta ba, suna nan suna rubutawa. Wani zai ce ai ya kamata a neme ta. Ni na ji audio, group ne aka buɗa na makaranta na ɗalibai. To dama shi musulmi duk inda yake addini yake yi, sai in dai bara gurbin musulmi kake, duk inda kake kana tare da addininka. To mun san yadda muke, duk group ɗin da an ka buɗa sai wani ya yi sharing wani abu na addininsa. To wani ya yi sharing, sai take faɗa daga ji kamar voice ne ta yi a cikin ɗaki, tana cewa wannan group ha an buɗa shi ne domin idan akwai assignment ko akwai jarabawa ko akwai past question paper a turo don mutane su amfana. Ba a buɗa ba, ba zan iya maimaita abin da ta faɗa ba. Subhanallah, ba zan iya maimaita abin da ta faɗa ba. Ta ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ta buga ashar. To idan Allah ya tambaye ka ranar tashin alkiyama, da an kai ma annabi wannan cin mutuncin, ya kaji a zuciyarka? Allah ya san abin da a cikin zukatanmu, kowa Allah ya san abin da a cikin zuciyarsa. Da an kai ma annabi wannan cin mutuncin, ya kaji? Wasu na nan suna rubutu, ai ba a kyauta ba, ai mashaya ne suka aikata wannan abu. To musulmi, za mu ji abin da ya zama wajibi gare mu idan irin wannan abu ya faru. Abu na farko, wajibi ne mutum ya kasance yana kishin addininsa, don bisa bayan ƙasa muna ƙara jaddadawa. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Sai Allah ya ce mi wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan addinin shine addini na gaskiya. Saboda haka abin da ya zama wajibi ka kasance kana da kishi. Wani da za a faɗi irin wannan zai biya wuce, bai damu da mi an ka faɗa ba. To baka da kishi, baka kishin addininka. Saboda haka wajibinmu na farko ya zama kana kishin addininka, ka yi hushi idan ka ji irin wannan, kuma ka barranta daga irin wannan aikin da aka aikata. Ya Allah, muna shaida maka mun barranta daga wannan aiki. Abu na biyu, ya kasance za ka ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya gwargwadon iyawarka, gwargwadon iyawarka. Abu na uku, ma'assasa masallatai yau kamata duk mimbarin juma'a ya zama abin da za a tattauna kenan, saboda yanzu muna cikin haɗari. Kai musulmi baka san tarihin annabinka ba, baka san waye annabinka ba, ina ga wanda ba musulmi ba. Saboda haka wajibi ne akan mimbarora a yi wa'azoza masu zafi don ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kariya. Malamai su yi nasu, marubuta su yi nasu, masu wato tunane, wato kowa ya yi iyaka abin da yake iyawa. A samu rubuce-rubuce masu mai da martani bisa ga abin da aka aikata, kuma a yi bayanin tantagariyar sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na wannan shine abin da ya zama wajibi gare mu. Duk wanda bai yi wannan ba, to ya ci amana, kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye shi a ranar tashin alkiyama. Ku tashi mai sallah.